Wannan ce malam mutum zai iya siyan kayan miya ya shanya su su bushe, lokacin wuyarsu ya siyar, wai ya sigar, ya ce ya siyar ya ci riba. Wannan babu laifi. A lokacin da mutane suke rola, ba siyan ka kuma zai kuntata mutane ba, ka sai kaya domin ana tsammanin nan gaba zai tashi ka ci riba, wannan ba laifi ba. Ba shine ihtikar da malamai ke ba, shine zo a hadisi ba, ba kuma shine zo a littattafan fiqh da ake cewa ba a ihtikari haramun ba ne. A bambance ihtikari da shari'a ta hana. Ihtikar shine ana tsananin ba kaya, sai ka zo an samo kayan, sai ka siye, sai ka ɓoye don tsananin ya ƙara, kai ka siyar. To annabi ya ce ba mai yin wannan sai ɗan ta'adda, illa khati. Ina fata kun fahimta. Ko kuma ihtikari ɗin siyan gashi akwai kasuwan, amma kana zuwa ka siya, siyan naka kuma ɓoyewa za ka yi, wanda zai dago da lissafin lamarin cinikayya ɗin. To wannan duk baya halasta mutum ya wannan. Amma yanzu kaka ta yi, dan ka je ka sai tirela barkono tirela 10 ka aje, ba kaso ba ta san an yi wani abu ba, mutanen gari ba san ma ka siya ba, in ba faɗa labari aka yi ba. Ka ji ɗaya kenan. Ko ka je ka sai masara ka adana, a lokacin da siyan nata da kai ba zai takura mutane ba, wannan duk babu laifi mutum ya siya, in nan gaba ya ɗaga ya sayar ya ci riba. Allah sa an gane bambancin. Allah sa mu dace.